Gidauniyar ta Al-Irfan Foundation, wadda fitaccen malamin addinin Musulunci na a Najeriya Imam Junaidu Abubakar ke jagoranta, ta yanta kusan akalla mutum 20 daga gidajen ajiya da gyaran hali daban-daban a faɗin jihar Kano. 'Yanta tubabbin masu laifin da yana zuwa ne bayan bincikar kundin bayanan masu laifin da gidauniyar ta yi, inda ta ce ta zakulo masu ƙananan laifuka da basu taka kara sun karya ba. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane dalilan 'yanta mutanen, shugaban gidauniyar Imam Junaidu ya ce dama gidauniyar takan yi irin wannan tallafin ne da zarar an ce wannan watan Ramadan ɗin ya zo, inda ya kuma yi amfani da daman da ma watan Ramadan wajen kira ga ɗaurarin da aka 'yanta da su ji tsoron Allah kuma su guji aikata mugayen laifuka irin haka da za su sake aikewa da su gidajen gyaran halin.
To alhamdulillahi, abin da ya faru a wannan rana a wannan lokaci a wani shiri ne daga cikin shirin da muka shirya za mu yi su a watan Ramadan na 'yantar da fursunoni, saboda watan Ramadan wata ne da Allah yake 'yantar da mutane daga wuta zuwa aljanna. To a sakamakon haka sai muka nemi mu tsara wani program wanda za a 'yantar da waɗanda suke gidan gyaran hali, wanda suke da ƙananun laifuka, laifuka kamar na bashi da laifuka na tara da aka ɗaura musu da sauransu. Sai muka yi amfani da lauyoyi ƙwararru kamar Barista Abba Hikima wajen su tsaro mana kan waɗannan mutanen a cikin wato prisons da suke cikin Kano. To shine muke yin wato nasiha zuwa ga su 'yan uwanmu wanda aka fitar da su a wannan rana, da kuma faɗakar da su da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan su yi ƙoƙari su koma mutanen kirki, su zamanto mutanen da za su amfani addini kuma su amfani ƙasa gabaki ɗaya. To fatanmu shine shiriyan Allah, saboda burin babu abin da Allah yake so kamar bawa ya samu shiriya. Allah ya fi farin ciki da shiryuwan bawa fiye da yanda mutum yana neman abinsa bai samu ba, ya zo ya samu abin daga baya. To ba abin da Allah yake so kamar ya ga bawa mai aikata laifi ya shiryu. Manzon Allah yana cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya dalilinka ya fi maka a baka wato jajayen raƙuma masu yawa. Saboda haka waɗannan mutane waɗanda muka fito da su muna musu fatan shiriya ne, kuma muna kyautata zaton nasihun da aka musu a yanzu zai sa a samu wanda za su gyara ayyukansu su zamanto nagartattu na Allah. To wannan dalilin da kuma wannan tasiri shine abin da muke tsammani insha Allah.
Sannan ya buƙaci 'yantattun da su ma su zama jakadun gidauniyar wajen ci gaba da faɗakar da mutane illar aikata miyagun laifuka da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi irin haka. A hannu guda, ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ji a gidauniyar kuma lauyan da ya shige gaba wajen 'yanta ɗaurarin, wato Barista Abba Hikima Fage, ya koka kan yadda ake tauyewa al'umma haƙƙi ta hanyar ɗaure su a bisa laifin da basu cancanci ɗaurin ba, inda ya ce abin takaici ne matuƙa kan yadda ake kai mutane caji ofis akan laifukan da bai kamata ba a ajiye su, wanda kuma ya wayarwa da mutane kai kan yadda za su san 'yancinsu.
Lallai mutanen ma sun fi haka, an dan samu akasi ne. Yanzu haka akwai mutanen da basu riga sun samu warrant ɗinsu ba ya fito, amma mutane ne kashi biyu a nan gurin. Akwai wanda an biya musu tarar da ake take kansu, kuma an biya musu bashin da yake kansu, don akwai wanda an ɗaure su akan bashi ne, wasu kuma an ɗaure su ne akan tara. Kuma abin da muke fahimta ma yanzu daga cikin mutanen nan, akwai mutanen daga baki ɗaya wato abin bakin ciki ne samun kansu suka a gidan yari, domin abin da ya kasa gidan yarin case ne wanda bai kamata ma ya je gurin 'yan sanda ba, ballantana ya je kotu a matsayin criminal case, ballantana kuma a ce har ɗaure mutum a kansa kuma a watan azumi. Civil cases ne. To lallai wannan akwai abin izina a nan, wanda da wannan nake sun yi amfani da wannan dama in kira ga duka actors da stakeholders a justice system gabaki ɗaya cewa a duba mutanen da ya kamata wato a yi musu cases da are criminal, idan kuma civil cases ne su ma a tabbatar cewa civil case aka yi. Amma a ɗauki mutumin da yake da contractual dispute, case na contract, a kai shi gurin 'yan sanda, a je a rubuta mai abin da ba shi ya yi ba, kuma har abubuwan wani abin ya zama ya bayi zuwa kashe gidan yari, wannan zalunci. To lallai akwai buƙata a kira akan wannan gabar a bisa masu hukunci a hannunsu da su duba duka wannan nauyi zai zama akan su yake kenan.
A zaman wanda gidauniyar ta shirya tsakanin mambobinta da ɗaurarin gidan gyaran halin da aka yanta, an ja hankali kan yadda mutane za su san hakkinsu ba tare da wani jami'i ya ci zarafinsu ba. Sannan waɗanda aka yanta ɗin sun bayyana farin cikinsu bisa yadda gidauniyar ta fitar da su daga gidajen ajiya da gyaran halin.
Ni ba abun da zan ce illa farin ciki Da kuma ƙara godiya ga wannan ƙungiya kuma ta yadda ta shawo kanmu a nitse a ilimance. Ni na ji daɗin wannan abun sosai, kuma insha Allahu 100% za mu yi aiki. Ni dai na yi alkawari zan yi aiki da wannan faɗakarwa da wannan ƙungiya ta yi a ilimance insha Allahu. Kuma ni kaina zan kasance mai yi wa wannan ƙungiya addu'a da duk wanda yake da taimako ko kuma wanda yake ya ba da gudunmawa ga wannan ƙungiya domin taimakon na baya ma ba mu ba.
Akalla mutane 15 gidauniyar ta Al Irfan ta 'yanta daga gidan gyaran hali ta hanyar biya musu tarar domin su masu shaki iskar 'yanci. Sannan daga ƙarshe an rufe taron da addu'a a zaman da aka yi na ɓangarorin guda biyu tare da fatan samun zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.